أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar, 13 ga watan Rajab, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 4 ga watan biyu miladiya ta 2023. Karatu mu littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Da taimakon Allah yau za mu tashi babi na 45, babu ma ja'a fi buka'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. 44 ne naku? Naku da huɗu ne? O nuska yau 45. Eh, babin da ya zo zai karantar da mu abin da ya zo na hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi zubar da hawaye da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ababai da yawa sun sa ya zubar da hawaye, wanda malamai sukan ce duk abin da ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye, imma tsakanin ɗayan biyu ne. Ko dai manzo Allah ya zubar da hawaye saboda wani abu na tausayin al'ummarsa, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye saboda wani abu na farin ciki da ya same shi ko ya samu al'ummarsa. Wayannan ababai guda biyu duka Annabi ya zubar da hawaye akai. Ba taɓa rawaitowa ko da su ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka da muka da sunan kuka na murya ta fita ba. Kamar misali Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na fari, shafi na 82, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, a dukkan ababai da zai inganta rayuwar musulmi, zai taimaka wa musulmi, zai ɗaura shi akan tafarkin ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bari sai nuna wa al'ummarsa. To hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a babun zubar da hawaye ma ya ba wa al'ummarsa wani tafarki mafi kyawu, kamar yadda ya bar musu tafarki mai kyau abin da ya shafi dariyarsa. Mun yi magana doguwa a baya akan abin da ya shafi dariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka irin shiriya da manzon Allah ya bar mana a babin dariya, idan muka samu farin ciki, muka ji abin da zai faranta mana rai, to hakan nan ma yake sallallahu alaihi wasallam ya bar mana ma kuma idan mun samu bakin ciki ko abin da ya dame mu ko wani abu na farin ciki, to hakan nan ya bar mana wani tsari na muzubar da hawaye. Sannan idan mazala zai zubar da hawaye, Ibn Qayyim yake cewa mazala baya daga murya wajen kuka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen kukansa, wajen zub da hawayensa, manzon Allah baya shidewa, baya shidewa irin mutum yana kuka ka ji har muryar shi tana dishashewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin wannan. Kamar yadda a gefe guda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi dariya, dariyar shi baya yin ta ta kyalkyalewa, qaha qaha. Manzo Allah baya kyalkyalewa, ta kyalkyalawa din Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi. Kawai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu zai sa shi kuka, kawai iya abin da yake shine zai zubar da hawaye ne. Hawayen suna zuba, abin da ya sa manzo Allah ya zubar da hawayen, a iya wannan zubar da hawayen abin zai tsaya. Sannan wani lokaci idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye, akan ji kirjinsa yana Yana ƙara kamar yadda ka san tukunya na tafarfasa. Shine hadisin da mu hadisin fari a wannan babin. Wannan daga cikin sunnarsa, ka dinga jin muryar mutum kamar tana sama tana ƙasa, kamar tukunyar tafi na tafarfasa. Haka wannan ƙirjinsa an tabbatar yana yi, amma dai iya hawayen ne, baya ɗaga murya sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim yake cewa wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi hawaye saboda tausaya al'ummarsa. Zai zamanto idan ya ga wani abu da zai tada al'ummarsa hankali, zai sa su a cikin halin kaka na kayi, dan tausayin al'ummarsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya zubar da hawaye. Wani lokaci kuma yana yi zubar da hawaye ne dan jin tsoron wani abu kare samu al'ummarsa. Sai ga ya zubar da hawaye yana tunanin wani abu zai faru da al'ummarsa. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya ga wani abu wanda zai sa al'umma cikin tashin hankali, hankalin manzo Allah ya fi na al'ummar tashi. Hadisai da yawa sun tabbatar da idan manzo Allah ya ga hadiri ya haɗo, sama ta yi baki kirin, Annabi sai ya fito ƙofar gida yana addu'a: "Ya Allah, kada ka sa wannan girgijen ya zama irin girgijen da ka halakar da wata al'umma da shi. Falamma ra'ahu aridan mustaqbila awdiyatin qalu hadha aridun mumdirna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fasbahu la yura illa masakinuhum." Da haka manzala sai ta da hankalinsa a lokacin da sahabbai su gaba ɗaya ma suna cikin sabgoginsu, ba ma wanda hankalin shi je kan wajen, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tausayin kada abu ya samu al'ummarsa wanda zai tada musu hankali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan zubda hawaye. Wani lokaci an rawaito manzo Allah yayi kuka, ya zubda hawaye saboda jin tsoron Allah. Shi yasa yake cewa ana akhshakum lillah wa atqakum lahu. Manzo Allah ce na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku kiyaye dokokin Allah. Wani lokaci idan wani abu na tsoron Allah ya taso masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aga ya zubar da hawaye. Sannan wani lokaci kuma yakan yi kuka idan ya ji karatun Qur'ani, kamar da za mu samu kamar kwarisi na biyu ko na ukun nan a cikin wannan babin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana idan ya ji karatun Qur'ani sai ya zubar da hawaye. Sannan wani lokaci yakan yi kuka saboda nuna so da ƙauna. An gane? Wadda a cikin wannan nuna so da ƙaunar a cikinsa kuma akwai a tausayawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaman kukan da za mu zo mu karanta hadisin Ibrahim dan shi da ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuka. Akwai yarsa ta rasu, hadisin Imam Ahmad da Bukhari, manzo Allah ya je kan kabarinta yayi kuka. Akwai hadisin Nana Khadija, duk za mu zo mu ji su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye. A abu na fari da yake nuna mana ababai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yin kuka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam rawaito ya taba yin kuka a rayuwarsa saboda mutuwar ɗaya daga cikin ƴaƴansa. Wanda a wannan manzo Allah ya bar mana tsarin yadda ake yin kuka a musulunci. Shine abin da yasa na kawo wannan hadisin. In ka ji ana maganar kuka kuka, to wannan hadisin shine umda, kenan shine ginshiki da ya aza maka tubalin yadda shari'a ta tsara maka dokokin yin kuka a musulunci. Ko me yasa kukan kuwa, ko farin ciki, ko bakin ciki, ko tsoron Allah, ko ma meye zai sa ka zubda hawaye, zai sa ka yin kuka, to ƙarƙashin wannan hadisin malamai suka ce duk ka'idojin da suka shafi kuka a musulunci. Hadisin na cikin Sahih Bukhari daga Anas, shine hadisi na 1303. Imam Muslim ya rawaito shi a Kitabul Fada'il, shine hadisi na 2315. Imam Abi Dawud ya rawaito shi a Kitabul Janaiz, shine hadisi na 3126. Anas yake cewa da kalna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Ibn Saifin. Anas yake cewa mun shiga wajen wani mutum mai suna Ibn Saif tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alƙini shi wannan mutumin maƙeri ne. A ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, Anas yake cewa da muka shigo gidan sai muka tarar da gidan ya turnike da hayaki gaba ɗaya. Wa kana zi'ran, shi wannan mutumin ya kasance mai reno ne. Jumhur na Shurahul Bukhari gaba ɗaya wanda suka yi sharhin Bukhari, Shurahul Bukhari, duka suka ce ba shi ba ne mai shayarwa, dan namiji baya shayarwa, mace take shayarwa. Hakan nan Al-Qastalani ya faɗa a cikin Irshadus Sari, hakan nan Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari, hakan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Ibn Battal a cikin sharhin sa na Bukhari, duka suka ce zi'ir a nan da ana suke cewa wa kana zi'ran, ya kasance mai shayarwa. Suka ce saboda matar shi tana shayarwa, babu matar da za ta shayar da ɗan wani sai da izinin mijinta. Da haka izinin da mijin ya bayar kamar shine mai shayarwa. A gidansa ake kuma yake ayyace shine ma mai shayarwa. To shi sa nan ana cewa kana zi'ran, ya kasance mai shayarwa, yana sana'ar a bashi yaro ya shayar, in an ga wata ya biya su kuɗin su. Da haka kana zi'ran li Ibrahim, Matar shi ta kasance mai shayarwa ne ga Ibrahim dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alaihi salam. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki dan shi Ibrahim, fa qabbalahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan yaron sai ya sumbance shi. Diya daga cikin malamai suka ce lokacin da Ibrahim ya rasu yana da wata 18, sai kawai da riwaya karra a kitabu Rada a tabbatar a cikin Sahih Bukhari yana da wata 18 ya rasu. Kinan shekara 1 da wata 6 ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki yaron ya sumbance shi. Wannan yake nuna maka irin yadda musulunci yake jawo ƴaƴa kusa. Manzo Allah yana sumbanta ƴaƴan shi, jikokinsa. Shi yasa wata rana wani balaraban ƙauye, riwayar Muslim, wani balaraban ƙauye ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke Al-Hasan ibn Ali ko Al-Husain ibn Ali ya sumbance shi. Sai ce, kai ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, atuqabbiluna sibyanakum, kuna sumbanta ƴaƴanku? Manzo Allah ya ce to me a ciki? Ya ce tab, ai manzo Allah ka gani nan yaran nan 10 gare ni, ina ƴaƴa ɗai ɗai har guda 10, ban taɓa sumbantan ko ɗaya a cikin su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to ya zan yi da kai idan Allah ya zari ya ci rahama a cikin zuciyarka? Ai duk wanda bai jin tausayin ƙanana, Allah da kisa ba zai ji tausayin sa ba. Da haka shi yasa musulunci ya karantar da mu sumbantan yara. Duk da malamai abu da suka rubuce rubuce kan harkar likitanci suna cewa akwai lokutan da ba a sumbantan yara, kamar lokacin da mutum ke da tsananin mura, ba a so ka dinga sumbantan yara, za ka iya sa musu wannan mura. Ko kana da wani cuta a bakinka, ba a so ka sa bakinka cikin bakin yaro, za ka je ka zuba mishi wata ƙwayoyin cuta. Amma ba haka ba, manzo Allah fa qabbalahu, annabi ya sumbanci yara, kuma tarbiyyar musulunci ne. Wa shammahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shinshina yaron. Wannan shinshinawar tana nuna mana hanan wal mahabba, tana nuna maka tausayawa da kuma nuna ƙauna da soyayya ma yaro. Ba wai kana shina shi dan ka je na wari ko na a'a, babu. Wannan shishinawan tana nuna so da ƙauna ne. Thumma dakalna alaihi ba'da dhalik. Anas yake cewa sai muka shigo wajen shi a bayan mun tafi, muka shigo daga baya, wa Ibrahimu yajudu bi nafsihi, sai muka tarar da Ibrahim dan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana fama da numfashinsa. Yajud shine abu ya je ya dawo, in numfashin shi na so ya fita, yaron yana ƙoƙarin jawo numfashin, numfashin na so ya ƙwace, yaron na so ya jawo numfashin, numfashin na so ya ƙwace. Faja'alat aina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadrifan. Kawai sai muka daga ido, annabi da ya ga halin da ɗansa yake ciki, sai muka ga idanuwan annabi sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye. Kuma wannan yaron namiji shine yaron da aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan ya zama annabi. Dan nana Mariya ne, wanda mazala yayi sallah asbahi ya juya ya kalli sahabbai ya ce a daren jiya an haifa min ɗa namiji, wa sammaituhu bismi abi Ibrahim. Mazala ya ce kuma na sanya masa suna sunan babana annabi Ibrahim. To shine wannan yaron manzon Allah yana matuƙar san shi, yana ƙaunarsa matuƙa da gaske. Kuma yaron ya zo Allah ya kaddari mai gajeren kwana ne. Malamai sun ce galibi abin da yasa ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam maza duk suka suna ƙanana, saboda galibi ƴaƴan annabawa suna zama annabawa ne. Shi ko manzon Allah shine annabin ƙarshe, babu annabi a wani sai Allah ya ɗauke yaran suna ƙanana. To manzon Allah da ya gan shi sai manzon Allah ya zubda hawaye. Fa qala lahu Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf sai ya ce masa, a wa anta ya Rasulullah? Yace ya ma'aikin Allah, kai da kanka kana zubar da hawaye saboda ɗanka zai rasu? Faƙala yabna Aufin, annabi sai ce ya kai Abdurrahman ibn Auf, innaha rahmatun. Manzala ya ce ai wannan abin da ga yana zuba daga idona, sai dai abin da yana faruwa da wannan yaron tausayawa ne da jin kai da rahama ce. Wala thumma atba'aha bi ukhra. Kawai wannan hawayen na sauka zir, kawai sai ga wata mata sake biyo baya zir, ita mata sauka. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innal aina tadma'u. Annabi ki lalle tabbas idanuwa suna zubar da hawaye, wal qalba yahzanu, zuciya tana yin bakin ciki, wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Babu abin da za mu faɗa sai abin da ubangijinmu zai yarda da shi, Allah yake so yake ƙauna. Kowace irin musiba muka faɗa ba za mu faɗa abin da zai saba wa Allah ba. Wa inna bi firaqika ya Ibrahimu lamahzunun. Manzala ya ce ya kai Ibrahim, mu a babin rabuwa da kai masu damuwa ne, masu shiga wani hali ne, mun ɗan damu, mun shiga cikin ɗan damuwa a rabuwa da kai, ba yadda za mu yi, halitta ce kuma a jikinmu. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzu'i na 3 shafin 278 Yake cewa inda manzo Allah yake cewa, inda Abdurrahman ibn Auf yake cewa wa anta ya Rasulullah, Abdurrahman yake cewa har da kai, har kai ma ya ma'aikin Allah zaka zubar da hawaye saboda ɗanka zai rasu. Wannan Ibn Hajar yake cewa kaman Abdurrahman ibn Auf yana nuna mamaki ne, ya manzo Allah zai zubar da hawaye saboda ɗan shi zai rasu. Yana ganin abin kaman akwai ban mamaki a ciki, wadda rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gina al'ummar sa akai gaba ɗaya shine haƙuri a lokacin da ababai na damuwa ko ababai na tashin hankali ya same su. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Sannan kuma manzo Allah yana hani kullum akan mutum ya zanto mai raki, mutum ya dinga karɓan abin da Allah maɗaukin sarki ya aiko masa, ya yi haƙuri, ya yi juriya, wannan sai sa ya ci jarrabawa kuma ya samu rahamar Allah. To wannan yasa shi Abdurrahman ibn Abi cewa wa anta ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, kai ma kuma da kanka ya manzo Allah zaka zubda hawaye. Annabi sai ya bashi ansa, tunda Abdurrahman ibn Auf yana mamaki, Annabi sai ya bashi ansa ya ce a'a, wannan hawayen da kake gani ba na raki ba ne, ba na raki ba ne, ba na rashin haƙuri ba ne, ba na rashin juriya ba ne, innaha rahma. Yace wannan hawayen nawa ga shi wannan yaron rahama ne. Da haka shi zubar da hawayen ga shi yaron nan, albarkacin yaron rahama ce ga shi yaron. Allah ya sa mun fahimta. Imam al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah ya rawaito hadisi a cikin Mustadrak juzi na 4 shafin 43 daga Abdurrahman ibn Auf na shi wannan riwayar yake cewa manzo Allah ya ce innama hadha rahmatun. Manzo Allah ya ce ka sani wannan hawayen da kake gani ɗin nan, wannan hawayen jin kai ne, rahama ne. Wa man la yarham la yurham. Manzo Allah ya ce dukkan wanda baya jin tausayin bayin Allah, baya tausaya musu, baya musu rahama, to shi ma Allah ba zai masa rahama ba. Da haka ina tausayin yaron, ina jin kansa, shi yasa na zub da wannan hawayen, Allah madaukin sarki zai min rahama ni ma. Akwai ruwayar Mahmud ibn Labid yake cewa manzon Allah a wata ruwaya yake cewa innama ana basharun. Yace Abdurrahman ibn Auf, ka sani cewa ni fa mutum ne, ni fa mutum ne. Abinda duk zai sa wani ya ji wani abu na rashin daɗi a zuciyarsa, abinda zai sa mutum ya ji tausayi, ni ma fa ɗan adam ne, ni ma fa mutum ne, fa yana samu na. Da haka tausayi ne na uba ga ɗansa. Ɗana ne fa zai bar duniya, shi ne kaɗai namijin da yanzu nake da shi, gashi kuma zai rasu. Ni fa ɗan adam ne, shi yasa nake jin wannan abu kamar da kowa ma zai iya ji. Akwai riwayar Makhul, tana cikin Musannaf na Abdurrazzaq a juzu na 3 shafin 552, yake cewa Abdurrahman ibn Auf yake cewa ya manzan Allah, kai kana hana mutane kukan mutuwa. Anan sai ya ce tanha anin niyaha, kana hana mutane kukan mutuwa, kuma kana kwadaitar da mutum ya zanto mai haƙuri. To ya manzan Allah, ya shi ya kuma kai gashi yanzu kana zubda hawaye. To manzan Allah sai ya ce a'a, ka sani ni fa mutum ne, in na zubda hawaye saboda mutuwar ɗana, idan wani abu na damuwa ya same ni, yadda kowa zai ji a cikin zuciyarsa, ni ma ɗan adam ne, zan ji a cikin zuciyata. Don haka wannan kuma rahama ce ga shi wannan yaron. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahallin shahid na shi wani hadisi ne, innal aina tadma'u, idanuwa na zubda hawaye. Akwai ruwar Abdurrahman ibn Auf da yake cewa ya ce laula anna amr haqqin, manzo Allah ya ce ba dan wani al'amari na gaskiya tabbatacce ba, da kuma alƙawari na gaskiya ba, da kuma tafarki wadda kowa sai ya je masa ba, sannan kuma ba dan Allah ya tsara na bayanmu sai sun haɗu da na farkonsu ba, kenan duk wanda ya mutu ya tafi, kai ma na baya sai ka je ka haɗu da shi ba. Manzo Allah ya ce ya Ibrahim, da mun ji baƙin ciki a mutuwa ka, baƙin ciki mai tsanani. To amma wani abu ne Allah ya riga ya tsara cewa duk wanda ya rasu to yayi gaba ne, kai ma kana biyo shi a baya. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowa ne sai ya mutu. Annabi sallallahu da kanshi aka ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka rasu, kuma su ma dukkan sabon za su bi ka, ba su bi shi ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, sabai kowa zai bi bayansa, kuma duk dan adam zai bi shi a baya. An gane? Kowa sai ya bi shi a baya, kowa sai ya rasu. An gane? Ibn Battal a cikin sharhin da ya Sahih Bukhari yake cewa wannan hadisin da muka karanta da ke cikin Sahihain yana fassara mana halattaccen kuka a musulunci, kuka da ya halatta a cikin musulunci, Kuma yana koyar da mu damuwa halattacciya a cikin musulunci. Sannan wannan kukan da musulunci ya karantar da mu shine wadda kadai ya shafi zubar da hawaye ne da kuma tausayawa zuciya da kuma shiga damuwar zuciya, amma ba ganin Allah ya maka laifi ba, ba ganin cewa me yasa Allah ya maka haka ba. Daga lokacin da kake ganin ya Allah, Allah dan ƙwaya ɗaya kuma ya Allah ka karɓa, ya Allah ya haka, to yanzu a nan kana tuhumar Allah kan me yasa ya ɗauki ɗanka ne. Amma idan dai tausayin zuci yasa kai kuka, wannan Ibn Battal yake cewa babu komai. Sannan yake cewa wannan hadisin ya karantar da mu idan yaro ƙarami ba shi da lafiya, duk girmanka musulunci ya baka dama, an so mustahabbi ka je ka duba shi. Yanzu wannan dai gashi yaro ne mota 18, amma manzo Allah ya taho shi da sahabbai, za a zo a duba yaron. Allah sai kaddara lokacin annabi ya zo, kuma lokacin ma shi yaron rasuwa zai yi. To da haka ya halatta duk girman ka samu lokaci ka je ka duba ƙarami, wala Allah a zuwan kan nan za ka yi wani amfani. Mutuna akwai hadisin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai makwabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bayahudi. Bayahudi yana da yaro. Annabi yakan aiki yaron haka kamar da manzo Allah yake aikin Anas. Manzo Allah yakan aiki yaron. Kwana ɗaya biyu ko haka sai ga manzo Allah dan wani lokaci sai ga bai ga yaron ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi mahaifinsa. Yace ni bani ya bana ganin ɗanka ne kwana biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi mahaifin bayahudan mahaifin yaron sai ya ce ai ya manzo Allah, yaron na ba shi da lafiya, shi sa baka ganin shi kwana biyu a waje. Manzo Allah sai ya ce wa sahabbai ku tashi mu je mu duba shi. A take makwabcin manzon Allah ne gida da gida. Ya tashi, manzo Allah ya shiga ya samu yaron a kwance bai da lafiya. Zuwan annabi ke da wuya yaron sai ya fara sharafa zai rasu. Manzo Allah sai ya ce ya gulam, manzo Allah ya ce ya kai yaro, qul la ilaha illallah, ce ne la ilaha illallah. Yaron sai ya juya ya kalli babansa, sai ya juya ya kalli annabi, sai ya juya ya kalli babansa, sai ya juya ya kalli annabi. Baban sai ya ce sa dai Abul Qasim. Baban sai ya ce kawa baban Qasimu biyayya, shine manzon Allah. Yi masa biyayya. Gashi baban bai hure ne, amma ya san addinin manzon Allah addinin gaskiya ne, dan sun fi mu sanin annabin, annabin gaskiya ne. Ya'rifuna kama ya'rifuna aba'ahum kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah sarai sosai, sanin gaskiya suka mai. Yaron sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana faɗa kuma ya rasu. Manzo Allah ya fita yana ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari. Manzo Allah ya ce na gode wa Allah da ya tsamar da wannan yaron daga wuta albarkacin shigan da na yi. Da ban shiga ba da yanzu yaron zai mutu, wuta zai tafi. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai manzo Allah daraja, amma annabi sallallahu alaihi yana zuwa ya duba yara ƙanana idan ba su da lafiya. Kai ma haka ake so ka dinga zuwa, wala Allah zuwan ka zai yi amfani. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin Ibn Battal yake cewa manzo Allah ya koyar da mu tausayawa iyalinka. Wannan yaro ne, yaro ne ƙarami, amma ka duba manzo Allah ya tattaki ya je duba shi inda ake shayar da shi. Da haka ƴaƴanka ƙanana, matanka, yaranka, ka zanto mai tausaya musu, mai nuna musu so da ƙauna da kuma tausayi a duk ababen da zaka iya. Sannan kuma babu laifi idan aka tambaye ka game da wani abu da yake damun ka a zuciya na damuwa, ka ce eh wala abin kan ya dan bata min rai, wala abin nan kan na ji zafin sa a raina. Duk da malamai sai alkitmanu aula, yin shiru din yafi, amma kuma an ka faɗa shi sa manzo Allah ne yake cewa inna bi firafika la mahzunun, ya ce ya Ibrahim, mu fa a rabuwa da kai masu damuwa ne, masu shiga bakin ciki ne. Amma kaga annabi ya faɗa abin da yake cikin ransa. Malamai suka ce babu laifi dan ka faɗa. Wata ƙa'ida da muke da shi ta Bahaushe, sai a ce idan mutum bai da lafiya, duk yadda ciwo ya tsani aka ce ya jiki, sai ce da sauƙi. Ba zai ta faɗan cewa ga abin da yake damun shi ba, kullum sai yana cewa da sauƙi. Misali sai min ya ce ba laifi ba ne idan musamman mai magani ya zo maka, ko likitanka, ko wani wanda kake fatan zai maka addu'a, ko zai iya baka shawara, ko zai taya ka alhini, babu laifi gaya mishi abin da kake ji, ka ce masa kai kaina wannan wallahi kamar zai fashe. Wannan ba rashin godiya ga Allah ba ne, kana faɗa saboda maslaha ne ai ko. Yanzu idan ba ga likita ba, ka zo kai gum kawai a gaban likita, ya dai kana ne ke ciwo, to ya yake ma ciwon? Kawai ciwo yake. Ina ne yake ma ciwo? Shi ni ma dai ban sani ba, amma dai na mun ciwo. To likita ya zo da magani sun zai baka, ka gane? To shi yasa ka yi bayani, wannan baya daga cikin raki. Alqastalani a cikin Irshadis Sari, sharhin da ya Sahih Bukhari, yake cewa ana iya yin kuka kuma domin tausayawa shi mamaci. Ya halatta a musulunci nan ma kuma ka yi kuka ka zubar da hawaye don tausayawa mamaci da kuma jin tsoron irin abin da zai riska a cikin kabari Da abin da zai riska kuma a gobe kiyama. Dan duk wanda aka ce ya mutu, malamai suka ce faqad qamar qiyamatu sugura, karamar kiyama ta tashi. Saboda yanzu shi ya riga ya bar al'amuran duniya, ya koma inda harkokin lahira ake yi. Shi yasa zaka binne shi dan watannin ka tuna zaka ga gangan jikin baya nan, amma kuma yana nan yana cikin kabarin. An gane? Da haka ya koma alamul ghaibi, ya koma wata duniya ta gaibi. Da haka shi yasa yake cewa idan har ka tuna kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum tuftanuna fi quburikum. Manzo ya ce lalle za a jarabe ku a cikin kabarurrukan ku irin fitinan Masihu Dajjal ko kusa da fitinan Masihu Dajjal. In ka tuno da wannan sai ka zubar da hawaye saboda tausayawa halin da wannan mamacin naka zai shiga. To a nan babu laifi, an gane? Kuma sannan babu laifi idan kana tunanin kai Allah sarki, yanzu wani fa yana za a masa tambayoyi a cikin kabari. Gashi manzo Allah ya ce babu wani mutumi face kabari sai ya matse shi, inda ba zai matse za Sa'ad ne zai tsira. Manzo Allah yake cewa shi ma kuma sai da ya matse shi. To in ka tuna da irin wannan, da irin tausayi da halin da mutum zai shiga, sai ka zubar da hawaye. Ko ka zo kayan mutum ga sanan sai 100 din na shi kaɗai yake sawa, gashi an ɗauko wani farin alawayyo shi kaɗai za a sa masa, babu wando, babu riga, babu binjima, babu alkyabba, babu fula, babu agogo, babu takalmi. Za a je a sa shi ga gadon sa babba 10 by 10, 12 by 12, wani ne by nawa, akai shi kaɗai yake birgima daga taran dare har zuwa garin Allah ya waye. Shimfiɗa mai laushi, in ka tun inda za a je a sa shi, sai ka ce yanzu a je a sa shi a garkama shi a wani rami ne fa, daga shi sai ƙasa, kuma za a ɗauko itace a sa masa, a zuba masa ƙasa, shine fa iya gatan. Idan ba a mishi wannan ba aka bar shi a doron ƙasa, karnuka ne ma za su cinye shi. To idan ka so irin wannan sai ka ɗan tausaya wa mutum, dan ka zubar da hawaye. Alƙastalani yake cewa wannan babu laifi akan zubar da hawaye saboda wannan. A sannan akwai baƙin ciki da shi ma ba na haramci ba ne. Akwai wani abu da mutum zai shiga na damuwa da baƙin ciki wadda ba na haramci ba, shine wadda bai ƙetare iyakar shari'a ba. Baka ga Allah maɗaukin sarki ya maka laifi ba, baka ga abin da Allah ya maka ya saba maka ba. Da haka idan ka nuna wannan damuwar, Ibn al-Qastalani yake cewa ba laifi ba ne. Wata yar damuwa ce za ta faru a ranka wadda wannan damuwar kai kanka baka da ikon ka hana ta shiga zuciyarka, baka da ikon ta. Wani abu ya jarrabawa, haka ma rayuwa take dama, wata ran farin ciki, wata ran bakin ciki. Sannan akwai bambanci, malamai suka ce shari'a ta baka dama idan kana cikin damuwa ko tausayawa, an baka dama ka zubar da hawaye, ba laifi ba ne, amma kuma ba a yadda ka yi maganganu ba. Me yasa? Suka ce shi ido baka da iko a kansa in ya tashi zubar da, in aka samu triggers za su triggering ɗinsa ya zubar da hawaye, kai baka da ikon hana shi zubar da hawayen. An gane? Amma bakinka kana da dama ka hana shi yin magana. Yanzu na ga dama na ce zan yi azumin yin magana, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya, zan yi itsai. Nana Maryam lokacin da ta fito ta alƙawarin ba ta yi magana ba, amma kuma in dai tana tafiya irin ta a buɗe, ai ba za ta yi cewa ba za ta yi kallo ba ai. To yasa malamai suka ce shi kallo da ido da kuma zubar da hawaye wani abu ne da ikonsa baya hannunka kai. Shi yasa ma ido ake ce mishi sultan, ake ce masa shi ido sarki ne. Lokacin da abin da zai sa ya zub da hawaye ya zo, kai ba kai suka hana shi ba. Lokacin da ya ce yanzu kalla zai yi, sai dai in ƙarfe shi, amma sai ya kalla. Lokacin da ya ce shi yanzu bacci zai yi, ba kai suka hana shi bacci ba. Ko zai yi ba a ce ka ni do bacci, kawai ka ce yau shikenan zama kwanan zaune zan yi. Ido ya ce sai ka yi bacci, ka ce ni ba zan yi bacci ba. Lokacin da ma idan zai yi baccin zai kwashe ka, kai baka ma sani ba ma, sai ka fara ga as-salatu khairun minan nawm, ka ce subhanallahi, kuma na ce kwanan zaune zan yi fa. Shi yasa shi sultan, shi mulkin sa a jikin ɗan adam daban yake da mulkin kowa. A Ibn Battal ya sake wata magana a cikin sharhin sa inda yake cewa ita fidirar ɗan adam, tsarin halittar ɗan adam, mulki tsarin halittar ɗan adam, Allah ya tsara ta ne akan tana iya son abu ta yi farin ciki, kuma tana iya yi ƙin abu kuma ta yi baƙin ciki. Wannan fitratallahi allati fatara nasa alaiha ne, la tabdila li khalqillah. Wannan haka Allah ya tsara zuciyarka, ya tsara gangan jikinka. Wata ran ka yi farin ciki, wata ran ka yi baƙin ciki, wata ran ka so zuciyarka ta so saboda ta yi farin ciki da abu, wata ran zuciyarka ta ƙi dan ta yi baƙin ciki da wani abu. Wannan tsarin Allah ne a jikin gangan jikinka. Da haka a halittanka Allah ya tsara wannan. Sannan yake cewa Al-Hasan al-Basri ya ce babu wani mutum da ya isa Ya ce shi ke mallakan idansa. Ibn Hassan al-Basri ya ce duk wanda ya ce maka ni nake mallaka ido ka ce mishi ƙarya yake yi. Akwai ruwaya da ke cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba wadda take karfa wannan magana ta Al-Hasan al-Basri, hadisi na 11411. Abi Hurairah yake cewa annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana fi janazatin. Annabi sallallahu yana cikin wata jana'iza, an yi sahu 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 za a yi sallar gawa. Fara Umaru imra'atan, sai na Umar sai ya ga wata mata a can gefe tana kuka. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna bin sallar gawa. Wannan shine ikhtiyar na Ibn Hazm az-Zahiri a cikin Al-Muhalla bi Sharh al-Muhalla, yake cewa mata su halarci sallar gawa sunnar Manzon Allah ce. Maza suna gaba kamar da ake sallar farilla, mata suna baya, sai dai za su kiyaye hijabi da shigan musulunci, babu ihu, babu kukuwa kuka, yadda maza su iya su yi addu'a su ma za su iya su yi addu'a. Zamanin manzo Allah maza da mata da ana sallar gawa. To Umar dan Khattab sai ga wata mata, fasaha biha, sai na Umar sai mata tsawa, ya ce ke ya tsaki zo kina mutane ku zubar da kuka a nan, kina zubar da mutane hawaye dan an miki mutuwa. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa da'aha ya Umaru. Manzala ya ce ya kai Umar, ƙyale ta, ƙyale ta. Fa innal aina dami'atun, shi ido ai dama abin hawaye ne, idanuwa dami'a mai zub da hawaye ne, wan nafsu musabatun, urarin shi kuma rai abin a jarrabe shi da musiba ne, wala hada qarib, kuma dukkan alƙawari ai mai zuwa ne. Da haka ita wannan matar ƙyale ta. Sai na Umar idan ta daga tana kukan nan ai dama dami'a abin kuka ce, mai yin kuka ne. Ita wannan matar ba ta da ikon ta hana idan ta wannan kukan, da haka ka ƙyale ta kamata uzuri, matuƙar ba ihu take ba. Wadda manzo Allah hana shine macen da za ta dinga wayyo na shiga uku na lalace. Manzo Allah ya ce al'amuran jahiliya ba za su yi shina cikin al'umma ta ta'anu fil ansab, suka cikin nasabin mutane, wanne ya hati indal maut, da kuma kuka a lokacin mutuwa. Manzo Allah ya ce wannan ɗabi'u ne na jahiliya suna nan cikin al'umma ta ba za su fita ba. Al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin da yawa sai Bukhari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar matuƙa da gaske akan abin da ya shafi harkar kukan mutuwa. Annabi Balarabi ne, cikin Larabawa ya tashi, ya san al'adun mutanensa. Idan mutum zai mutu, in ya ga duk wasu rukunnan mutuwa sun cika a kansa, sai ya kira iyalansa, sai ya ce musu wasiya nake muku, ku yi min kukan da a layin nan tun da aka halicci layin nan ba taɓa wa gawa irin mutuwar da za ku mun ba. Sai bar wasiya ce a masa kuka sosai, a ɗaga murya, a yi wayyo Allah, a yi a tada babule, a yi bori. An gane, a yi mace ta dinga tsalle tana faɗuwa, tana ihu, tana buga, tana yaga kaya. Kumin shi mutum ne yake bar wasiyan nan. Shi yasa an kana karanta Shu'ara'ul Jahili, mawaƙan jahiliya, zaka na ji irin wannan mutum sai ya ce ya bar wasiya cewa a masa kuka gwargwaron iya kukan, gwargwaron soyayyar ku ga shi mamaci. Kuma har yanzu ba wasu kasuwan ana yi, idan ka je ka irin su Egypt suna yi. Eh, akwai ma na
A Najeriya ma ana hayar mutane.
Sai kuka ko? Kalas, to ai kaji. Akwai wata mata da take ban labari, Allah sarki, ta mara subiyar Allah. Take ce min lokacin da su a garin su, tace idan baka shirya abin da zaka tari mutane da shi na hidimar jana'iza ba, ya ce ba za ka cewa mutumin ka ya mutu ba. Nace mata subhanallah. Tace wallahi ma da yar jammaina ce. Tace min lokacin da mamar ta rasu, mamar su nan ta rasu tun ƙarfe 2 dare. Amma saboda ba su da kayan da za su kintsa shanaye da za a yanka, dan sun an mutuwa ma har shanaye ana yankawa. Shi yasa Albani a cikin Ahkamul Jana'iz sai ya rubuce rubuce akan akwai masu yanka ma shanun jeji ba, buffalo, isn't it? Yawwa, akwai masu yanka shanun ma jeji dan nuna isa. To idan ba ka da nan shirin abin da zaka girka wa mutane, to ba za ta ci. Suka ce maman nan tasu ta mutu, suka kulle ta a ɗaki. Duk wanda ya shigo duba ta a ranar su dinga cewa tana bacci fa, kuma ba a so a tashe ta. Haka suka riga koran mutane. Maman ta wuni ta kwana, sai da aka nemo shanun da za aka tanadi shanun da za a yanka da abincin da za a ta ce bashi da aka bar musu ya kusan 700,000 akan za su binne uwarsu. Sannan tsakar dare suka kowa ya kunna batirinsa, kowa ya kunna rediyonsa, wayo wayo, kowa ya kunna shi.
Wallahi suka ruɗa garin, suka ruɗa unguwar, kowa ya kunna nashi kawai, mai ihu na yi, mai tsalle na faɗuwa, aka shigo gida, waye aka ce mama ta rasu. Sai da suka shirya komai, sannan aka fara maganar ta mutu. Na ce ayan saba wa sunna, manzon Allah ya ce asri'u bil janaza. Manzon Allah ya ce ai gaggawa a binne gawa. Fa in taku saliha fa khairun tuqaddimunaha ilayhi. Manzon Allah ya ce idan nagartacciyar gawa ce kuna kai ta zuwa ga alkhairi, in taku siwa zalika. Annabi ce in kuma ta zanto ba haka ba fa sharrun tad'una wa arriqabikum. Manzon Allah ya ce sharri kuke sauka da kafaɗa ku, ku kun zo ku riƙe mama a gida. To har yanzu akwai da suke irin wannan ɗabi'ar. Allah karfa mana asiri. To manzo Allah da yake ya san mutanen da ya tashi cikin su, annabi shi sa ya matsa dan ya san al'adun mutanen sa ne. Sannan Al-Hafiz al-Aini yake cewa sannan kai da ka mutu, annabi ya ce innal mayyit la yu'adhab bi bukai ahlihi alayhi. Manzon Allah ya ce mutum ana masa azaba saboda kukan da iyalan shi suke yi a kansa in ya mutu. Ta yaya? Alafiya ne yake cewa abin da yake sa azabtar da gawa shine in ya zanto shi mutumin a lokacin da yake rayuwa in an masa mutuwa yana kukan mutuwa, wayo wayo wayo, zai buɗe baki ya ta yi, kuma ya san in ya mutu ƴaƴan shi matansa duk za su kwaikwayi abin da yake nan an masa mutuwa ya dinga wannan kukan. Daidai yake da ya ce su yi saboda shi ya nuna musu. In ya mutu suka masa wannan kukan, Allah zai azabtar da shi a rami. Sannan abu na biyu da yake isa wa gawa azaba, in har ka riga ka san yanayin matanka da yaranka, baka ba su ilimin addini ingantacce wanda zai hana su yin kuka in ka mutu ba, ka san in ka mutu za su yi, to baka hana su ba kuma ka mutu, alafi da ainihi yake cewa nan ma Allah zai ma azaba a kabari, saboda ai ka san za su yi. As-sukutu rida, shiru yarda ne. Ka san za su yi baka hana ba, ka mutu ka bari, to za ma azaba. Sannan yake cewa duk mutumin da ya tara iyalansa ya hana su, ya ce musu idan na mutu ban ce damuwa ba za ta yi sa a zubar da hawaye ba, amma kar a mun kururuwa, kar a mun shela, kar a mun ihu, kar a mun yekuwa, ba na so. Zubar da hawaye wannan wani abu ne tausayawa da kuma alhini, amma ihu duk wanda ta yi ban yafe ba, Allah ya isa, ka riga ka yi firi, wadda ta yi matsalar ta ce. Ba ka ganin wani salo da mata suke yi? Idan mace aka yi mata mutuwa sai su yi suma, wani sabon salo ba? Idan mace ta tabbatar da akwai mutane a gefenta, jiya ma da muka yi da wata mata shekaran jiya, idan ta ga tabbas akwai mutane a kusa da ita, in za ta faɗin za a tare ta, to sai ta faɗi. Lokaci za ka dariya jallawa. Allah ya gashi baba ya ce haka ne. Lokacin da ta shigo ƙofar gidan duk fili ne babu kowa, ba za ta faɗi ba. Sai ta zo inda da mutane, wallahi sai ta faɗi. Abin da yasa na ga ni wa shiri shari min ahliha ne, ni na gani ne. Wani yaro ne ya rasu, sai na ji aka ce jin mai wankan gawa, sai na ji masa wankan gawa, akwai kanwar mamar sai sun matuƙar shakuwa. Ka san mata suna kuruta abu ai su mai za su ta ruruta wutar abu bata ma kai ba kunna ta da yawa. Tun kafin ta sai ake cewa amma fa ya kamata a ɓoye wance, kun san sun shaƙu da yara kaza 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 kaza. Wasu munafukai suka fita suka jira ta a bakin layi dan suna so ta faɗi. Tun ba kan mene zuwa tare ta bakin layi, wai da ka ta faɗi. Ba so ki ta faɗi ba? Ni kuma Allah ya sa ga mata suna zaune a nan, ni na yaron wanka a nan. Da ta shigo na ga an ce a, sai aka ce kai ga wance fa. Sai na kafa ido ga me za ta yi. Eh, tana shigowa da ta hango da fara bata ga inda nake ba, ina wanka wa yayan wanka. Ta shigo da ta zo kamar tsanta na haka, gidan da fili sosai ya kai daga nan zuwa rumfar can. Da ta juya ta ga yaron, dan girman Allah ku gaya mu, a ganin yaron a tuɓe, ganin farko ga ta faɗi ko gani ko sai ta yi nisa. A ganin farko ta faɗi ba? Da yake wayancan wanda suka rako suka taro tan suna baya, ba ta faɗi ba. Sai da ta zo ta yi tafiya ya kai daga nan zuwa rumfan can. Ta wuri samu inda mata suna zaune akan tabarma. Yanzu mata suna zaune suna kallon haka. Ta taho in za ta faɗi ta baya, ai ba kuwa. Sai da ta juya, ta ɗau balas, sai ta faɗi.
Sai ta duba kan cinyan mutane ba, kuma ta me yasa ba ta gaba ba? Ta juya fa, ba fa zama fa, ta juya ta tabbatar da akan cinyan mutane za ta faɗi, kawai sai ta tafi. Wala abin ba abin yi dariya ba, ina gawa wanka. Na ce ka gwani fim a nan dan Allah dan Annabi. Shikenan masu kuwa ai ta su maka san mata kuma su mata yi. Nace kai, ku ƙyale ta, ku matsa, kowa ya batta, ba su mata yi ba. Malam, baka san alaka sai ya nace ba su mata yi ba, Allah ku bari har ta tashi. Yanzu kun jika ta ne, ba za ta tashi ba. Kowa Allah ya sa wajen kuma rana ne, kafin ka ce minti 2 ta yi zufa, sai na ga ta buɗe ido, ya ta tashi, ashe ba su mata yi ba. Wai haka ne wai nuna soyayya wai. Har mata gori suke idan babanki ko mijinki wai ya mutu, idan baki faɗin nan ba, wai sai a ce baki son mijin. Idan ba a biyo gawar kina kuka ana tare ki a bakin ƙofa kina kokuwa da kartai ba, wai kaman baki nuna soyayya ga mijinki ba. Wa ya faɗi wannan? Akwai bawan Allah mun je ɗaukan gawarsa da asuba, ya bar wasiya a kai shi wani waje a marwanka. Mun ɗauki gawan, sai mata ta riƙe gawar. Ta riƙe gawar na ja ta ja. Wallahi sai dai a ji abin ne mutane. Tun muna rarrashin ta, mu huɗu muka je, sai na ce abokanan tafiya ta, nace kunga. Kai wani sake ga wannan. Ya sake, na ce ga sake. Kafin sallah asuba ne. Sai muka sake, na ce tunda kin ce ba za a ɗauka ba ya ji abin ne ku tare. Mun bar gawar. Mu bar mu tafi. Ku dawo ku ɗauka. Ce wuya. Waye zai daji abin ne su? Haka wata jama'a ana ta riƙe ta mun ɗauko gawa, wallahi sai dai ya ji abin ne mutane. Nace kai ku sake ta, zo mu tafi kabarin a yana da faɗi. Sai ta shikenan Allah ya ji kanshi, kuma wasu ta koma ta zauna. Da ta ana ta riƙe tana ana ƙwace tana kukuwa da maza, wai sai dai a ji abin ne ta da miji. Nace kai ku ƙyale ta mana, kabarin a yana da faɗi zai ɗauke su biyu, sai a sa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, zo mu je. Allah ya ji kanshi. Sai ta koma ta zauna, ko kunya ba sa ji. Ba mu ce mutuwa babu zafi ba, amma duk abin da ake yin sa kamar fim fim ɗin nan, ai bai kamata a dinga yi ba. Addini ne ba. Musulunci ya tsara duk abin da zaka yi, amma mata sun mai da mutuwa wani abu kamar pre-plan. Ba wa gani yanzu har an ko suke ranar 3 da 7? Billahi lazi la ilaha, anko. Idan aka yi mutuwa 3 7 za su yi anko. An mai da abin kamar biki, a dinga girka abinci mutane suna ci. Wani ya je wajen mutuwa an kama su ba kama shi ruwan roba ba, nace ba zan ce an kama ruwan roba. A wajen mutuwa waye ce a baka tuwo? Wai sai an ba shi ruwan roba. Astaghfirullah. Shi yasa Alhafiz Aini yake cewa in har ka san za ma wa'annan ababan baka hana ba, kai ma da naka kamar shi. Amma ya ce idan ka hana su, kace kar su yi, suka yi. Allah yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce laifin wata rai baya shafan wace wata rai, ba ta ɗaukar laifin wata rai. Wata rai laifin wata rai baya shafan wata rai. Allah ya magana dewa akan jan kunne game da wannan dan mu sani in ka fita ka fita ne. An'am ya faɗa aya 164 da kuma Isra aya ta 51 da Fatir aya 81 da kuma Zumar aya ta 7. Abdullahi dan Mas'ud, Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana rangwame mu zubda hawaye kadai a lokacin mutuwa da musiba, amma banda ihu. Manzala ya mana wannan rangwame. A cikin littafin Fathul Mun'im, sharhin Sahih Muslim na Musa Shahin Lashin, yake cewa duk mutumin da kaga kukansa ya wuce zubar da hawaye, ya fara kururuwa yana ihu, ya ce wannan fa abubuwan da yake nuna maka suna da yawa. Na fari shine ya yi fushi da Allah, abin da Allah maɗaukin sarki ya masa na wannan ya jirbe shi wannan musibar, ya yi fushi da Allah. Abu na biyu shine yana fito na fito da abin da Allah ya hukunta. Abu na uku shine bai yadda da kaddara ce ta sa wannan ya bar duniya ba. An gane? Kowane abu li kulli ajalin kitab, kowane rai Allah ya masa iyakar rayuwarsa, to bai yadda ba. Sannan kuma ya yi fushi da abin da Allah ya ga dama ya wanzar, shi yana fushi da shi, shi yasa yake ta ihu, wani har za ga yana faɗin kalmomi ga Allah da ba su dace ba.
Ya ce, ya Allah, ya zaka min haka? Ya Allah, ka tona min asiri. Ya Allah, na kasa na a cikin masifa. Allah, ka sa na shiga uku. Ya dinga faɗin kalmomi da ya manta da Allah yake magana. Shi yasa yake cewa wala shakka anna hadhihi al-ashiya. Musa Shahin yake cewa babu shakka wayannan abubuwan la taliqu bil mu'min, ba su dace da mu'mini ba. Ashakir ala sarra, wanda yake gode wa Allah lokacin da ya samu farin ciki, as-sabir ala darra, mai haƙuri a lokacin da jarrabawa ta zo. Yadda ka san lokacin da idan alkhairi ya zo zaka gode wa Allah, idan jarrabawa ta zo sai ka yi haƙuri. Idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, ulaika humul muhtadun. Haka kamata ka rayu. Sannan yake shari'a daga cikin mutane, in ji Musa Shahin, yake shari'a daga cikin mutane suna ganin wai idan mutum ya mutu, idan ba a masa wannan ihun ba, an dinga ta riƙe mutum yana faɗuwa ba, wai kaman ba su nuna soyayya ga mata suka tun zamanin su. Wannan malamin fa yake faɗa fa, wai wannan nuna soyayya ne ga mamacinka. Yace kuma ba a sani ba wannan abin cutar da mamacin yake yi. Akwai ruwayar Abdullahi dan Umar, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 1304, haka Imam Muslim hadisi na 924, haka Ibn Hibban 3159. Yake cewa ishtaka Sa'ad bin Ubadatu shakwan lahu. Sa'ad ibn Ubada yayi jinya, jinya mai tsanani. Fatahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yauduhu ma Abdurrahman ibn Auf wa Sa'ad bin Abi Waqas. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo duba shi Sa'ad ibn Ubada. A cikin tawagar da suka zo manzo Allah akwai Abdurrahman ibn Auf da kuma Sa'ad ibn Abi Waqas wa Abdullah ibn Mas'ud da kuma Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhum. Falamma dakala alaihi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo inda yake, fa wajadahu fi ghashiyatihi, fi ghashiyati ahlihi. Manzo Allah sai ya tarar da shi a cikin masu kula da jinya, jinyarsa cikin iyalansa. Shine sai ya ce ghashiyatul ahli, ghashiyati ahlihi, cikin wanda irin za su dinga hidimar a dan juya, a dan gyara, a kun da za su na jinyar ka ai. Sai manzo Allah ya tada Sa'id ibn Ubada cikin wannan tawagar. Fa qala annabi sai ya ce qad qada. Manzo Allah ya ce ya rasu ne? Dan manzo Allah ya ga sun cirko cirko haka, manzo Allah ya ce ya rasu ne? Qalu la ya rasulullah. Suka ce aya manzo Allah bai rasu ba. Fa bakan nabi, annabi sai ya fara zubda hawaye. Falamma ra'a alqawmu buka annabi, lokacin da tawagar da ke zo suka kukan annabi sallallahu alaihi wasallam, bakau, su ma suka fashe da kuka, kowa ya fara zubda hawaye. Fa qala annabi sai ya ce la tasma'una, inna Allaha la yu'adhab bi dam'il ayn. Ala tasma'una? Manzo Allah ya ce shin ba ku ji ne? Allah madaukin sarki fa, ku saurara, baya azabtar da bawa da zubar da hawayen ido, wala bi zahin qalbi. Allah sarki bai fushi da bawa dan ya ji damuwa ko kunci a cikin ransa dan nashi ya mutu. Walakin yu'azzabu bi haza. Manzala sai ce Allah na azaba da wannan. Wa ashara ila lisanihi, annabi yana harshen sa, in kai maganganu marasa kyau shine Allah zai kona ka. Aw yarham, ko kuma Allah ya ji kan mutum idan ya ga dama ya azabta da ya ga dama ya maka rahama, wannan ganin daman Allah ne. Walil mayyita yu'azzabu bi bukai ahlihi alaihi. Manzala ya ce mamaci ana masa azaba saboda kukan da iyalan shi suke akai. Wa kana Umar, shi sai na Umar ya kasance yadribu fihi bil asa. Idan aka maka mutuwa ya samu kana ihu kana kuruwa, sai ya ɗauko kwagirinsa ya dinga muka maka a baya. Gashi amma mutuwa kuma ya baka kashi. Wa yarmi bil hijara, in ya kana nesa ba zai je ya bubbuga ma sanda ba, sai ya ɗauki dutse ya jefe ka da shi. Wa yahfi bit turabi, in ya kana a kusa da shi babu sanda a hannunsa, sai da ya bi kasa ya watsa ma a fuska. Me yasa Umar yake watsa kasa? Yana da hujja. Akwai riwaya da ke cikin Sahih Bukhari hadisi na 1299, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 935 a Kitabul Janaiz. Dukkan ma Bukhari Muslim yana cikin Kitabul Janaiz. Amra take cewa samitu Aisha radiyallahu anha qalat, na ji da kunnina Nana Aisha tana cewa lamma ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qatlu ibn Haritha, kisan Zaid ibn Harisa, wa Ja'farin, da kuma Ja'far ibn Abi Talib, wa ibn Rawaha, da Abdullah ibn Rawaha, yaƙin wani yaki mota ta kuntuna yurafu fihi alhuznu. Ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka gane damuwa a fuskar sa. Kuma yaƙin nan ba ƙaramin koyi suka yi fa, sai sun tada mutanen Rumawa ne, sabai 3,000 suka yaki mutum sama da 100,000 da wani abu. To sai aka ga damuwa a fuskar manzon Allah. Wa ana anzuru min sa'iril babi, Nana shi take cewa ina hango Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda yake zaune ta kusurwar ƙofa, irin tsakanin ƙofa da frame ai akwai dan yanka ta dan wannan hujin ƙofa din.
Fatahu rajulun faqala, wani mutumi sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce ya Rasulullah, inna nisa'a Ja'far, ya manzo Allah, matar Ja'far ita ce Asma binti Umais, kun tuna matar Ja'far ibn Abi Talib, Asma binti Umais. Wa dhakara buka'ahunna, wannan mutum ya ambaci irin kukan da take yi. Fa amarahu an yanhahunna fa dhahaba. Manzo Allah ya ce to ka je ka ce na ce su dina kukan nan, da ya ɗaga murya za ta yi hawaye ko banda ihu. Mutum ya tafi, da ya je sai bata daina ba. Thumma atahu saniyata, sai ya zo karo na biyu, lam yuti'nahu, ya ce ya manzo Allah, ba su mun biyayya ba fa. Fa qala in hahunna, manzo Allah ya ce ka je ka hana su. Fatahu thalithata, ya dawo karo na uku, fa qala, sai ya ce wallahi galabnana, ya ce ya manzo Allah, ai matan nan sun fi ƙarfin mu, kukan da suke galabnana, mun yi mun yi mun yi mun yi su daina, sun yi su daina. Fa za'amat Aisha, sai ta raye cewa annahu qala, annabi ya gaya wa shi wannan mutumin, fahathu fi afwahihinna turaba. Manzala ya ce to ka je ka ɗebi ƙasa ka zuba wa kowaccen su a bakinta. Wannan hadisi na Bukhari da Muslim. Ka je ka ɗebi ƙasa ka zuba wa kowace mace a bakinta ba ta daina kukan nan ba. Wanda ba kar ka manta, Jafar ɗin nan ɗan uwan manzon Allah, dan wansa yana Ali bin Abi Talib ne. Manzala ya ce amma ka je ka ɗebi ƙasa ka zuba musu a baki tunda sun isi na ihu, iya hawaye aka ba su dama su. Ai ni da aka kashe min ɗan uwana, na fi shi zafin kisan, ai ɗan uwana ne, sahabi na ne. Ku duba yadda manzo Allah yake son shi, yana daga cikin da suka yi hijira zuwa Habasha. Ja'far dan ya hadda manzo Allah, annabi ya tafi Khaibara ne ma, aka tafi aka hadda shi a Khaibara, aka fafata, aka dawo, manzo Allah ya tsaga kaso na saham ya ba su. Duk rayuwar da manzo Allah a garin Makka, shi suna can a ƙasar Ethiopia, saboda zaman garin Makka ya tada hankali. Haka har manzo Allah ya hijira, har aka zo Khaibara fa, shi duk yana can. Daga baya sannan ya ji hadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Khaibara aka yi wannan aikin. Da aka dunkule, wannan shine matashiya na kuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na zubar da hawaye da yake da kuma ababan da ya hana. Allah ya sa mun dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.